Da wannan application ɗin da zan nuna, za ka samu kuɗi fiye da 10,000. Adadin mutanen da ka gayyata, adadin kuɗin da za ka samu a cikin wannan application. Wannan application ɗin, duk mutum ɗaya idan ka gayyata za a baka 500. Application ne na banki kamar irin su Opay, su PalmPay da Moniepoint. Sunan application ɗin One Bank by Sterling Bank. Idan ka shiga cikin Play Store kamar haka, sai ka rubuta Sterling One Bank. Kai tsaye bayan ka ɗauko application ɗin, sai ka shiga kamar haka. Idan ka shiga ciki, sai ka taɓa gurin da aka rubuta "Create account". Option guda biyu, za ka zaɓi "I have my BVN". A nan gurin za ka sanya BVN ɗinka, nan kuma sai ka sa sunan mahaifi. A nan kuma sai ka sa sunanka. Bari na ɗan goge saboda na yi mistake. Ka yi ƙoƙari kar da ka yi making mistake a cikin yin rijista ɗin, domin wannan application ɗin ba wai application ne kawai na ka buɗe kawai ka bar shi ba, application ne na banki, za ka iya ci gaba da amfani da shi. Idan ka duba can ƙasa, za ga an rubuta "Powered by Sterling". A nan gurin za ka sassaita date of birth ɗinka wanda ya yi daidai da BVN ɗinka. Bayan ka gama, sai ka danna continue. Kada ka yi mistake kamar yadda nake faɗa maka, ka yi ƙoƙari ka sassaita komai da komai daidai. A wannan abun mai kama da kalanda, a nan ne ake seta date of birth. Za ka seta kwanan watan haihuwa da shekaran haihuwa da kuma ranar haihuwa. A wannan gurin ne za ka sa email ɗinka. Enter value ɗin nan da kaga an rubuta email address, a nan ne za ka rubuta email address naka. Bayan haka akwai set up login details. A nan gurin za ka sanya username ɗinka. Idan ka sa suna, za ka ga yi maka jan rubutu, ya rubuta "Username cannot contain space or character". Ana buƙatar ka sa sunan da yake kai kaɗai ne mai shi. Za ka iya sa sunanka, sai ka ɗan ƙara wani abu a gaba yadda babu wanda yake da irin wannan sunan, shine a matsayin username ɗinka. A nan gurin za ka ƙirƙiri password naka. Za ka sanya password aƙalla guda takwas, character guda takwas. Bayan ka gama, sai ka zo nan gurin ka sanya PIN. Bayan ka sanya PIN ɗin, sai ka ƙara maimaita shi PIN ɗin naka, transaction PIN kenan, a ƙasa. A nan kuma wannan rubutun da na nuna muku shine za ka rubuta a nan wajen referral code. Idan kana son ka samu wannan kuɗin, lallai sai ka sa wannan code ɗin sannan za ka samu wannan kuɗi. Sai ka sa code ɗin a wajen, ka rubuta, ka taɓa create account. Bayan ka sanya wannan code ɗin, sai ka taɓa create account. Za ku ga an rubuta "Account create successful", ma'ana shi wannan account ɗin da kake buɗewa ya yi successful, sannan kuma ka cancanci ka samu wannan ₦500 ɗin. Duk wanda ka gayyata za a baka ₦500. Idan ka danna go to login, zai kawo maka wajen da zaka sa username ɗinka ko email ɗinka wanda ka sa a baya. Nan kuma sai ka sa password ɗinka. Idan ka sa password kamar haka, Sai ka taɓa login. Kana taɓa login, zai tambaye ka, sai ka danna OK. Kai tsaye za ka zo nan ka taɓa continue. Za ka saita wasu tambayoyi ne wanda ko da ka manta password ɗinka, za a tambaye ka waɗannan tambayoyi, ka ba da amsa, sannan kuma ka wuce kai tsaye ba tare da ka sha wahala ba. Za ka zaɓi security question ɗinka. Ni dai na zaɓi my favorite color, sai na zaɓi blue. Akwai security question na biyu, za ka ƙara zaɓa security question na biyu. In ka zaɓa, nan ma a ƙasa sai ka ba da amsa. Security question na biyu, what is your father middle name? Amma wannan option ne, ni kawai na zaɓi wannan. Za ka iya zaɓar duk wanda ka ga dama. A nan sai ka bayar da amsa. Bayan ka ba da amsa, akwai security question na uku. Shi ma sai ka zaɓi question ɗin da kake ganin in aka tambaye ka koyaushe ne ba za ka iya mantawa ba. Sai ka zaɓa, sai kuma a ƙasa ka sa amsar ka. Akwai by clicking ɗin nan, za ka yi clicking, sai ka zo ka taɓa set question. Security question created successful. Kai tsaye sai ka ƙara komawa wajen login, sai ka taɓa alamar login ɗin nan. Kai tsaye za ka ga ya shiga cikin application ɗin kamar haka. Successful yayi. Kai tsaye yanzu mu je na nuna muku yadda za ka samu 500 idan ka gayyaci duk mutum ɗaya. Abin da za ka yi shine sai ka taɓa menu ɗin nan kamar haka. Za ka ga akwai share the vibe. Kana taɓawa, kai tsaye ga wani code nan da za ka ɗauka. Shi za ka yi sharing ga duk abokanka. Idan ka gayyaci kowanne, za a baka 500. Idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta ka danna mana like akan shi. Sannan idan baka mana subscribe ba, ka yi subscribe din wannan channel din domin samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye. Mu haɗa bidiyo na gaba. Bye.